Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu ina so in yi maudu'i na ƙarshe a zaman yau, in Allah ya yarda. Yau ma in Allah ya yarda zan ƙoƙari ya zama na shigo da ci gaban wancan karatun wanda muka yi akan, ko kuma wanda muka faro dama muna yi akan a Saidul Haidari. Mun daɗe ba mu yi shi ba, amma ko a yau ɗin ma dole zan yi fara magana akan wani abin da ya shafe shi tukuna a darasin da muka yi a wancan zaman na aljanna da hur. Kun lura da ni sosai? Kafin in buɗe littafin shi din, bari in yi wannan istidrak ɗin ko tatimma ko mai ka kira shi, cewa bahasin aljanna da bahasin hur. Ina sai na fahimci cewa kamar wasu sun ɗauka kamar na ce ne ba na karɓan ra'ayoyin a Saidul Haidari a kan batun aljanna ɗin ko da hur, kamar haka na fahimta cewa wasu wani ma ya ce man lalle ina ganin kai mujtahid ne. Shi ya kai ƙarshe ya faɗi wannan. Idan mutum ya samu wannan tunanin to ishtibahi ne. Ba ina nufin cewa wai ni na ƙirƙiro wai ra'ayoyina ne ba na istintaji na ijtihad akai, lala abadan. Akwai wasu ɓangarori na bahasin ne waɗanda suke ba daga gare shi na same su ba, kuma zan tantance a yau. Ku saurare ni sosai da ku dakkake. Kuna ji na sosai? Dangane da bahasin hur, hurul ain ko su wane ne, a Saidul Haidari ya saba da al'alamar Tabataba'i a cikin almizan ɗin shi, kamar yadda mu muka saba da shi, inda ya tafiya zuwa ga cewa hur jam'i ne na haura. Kuna bi na sosai? Kawai wato kenan mata ne. Kun lura? Sannan a Saidul Haidari a lokaci guda ya saba ma a Sheikh Ashirazi Wane ne a Sheikh Shirazi? Mabocin al'amsal, ba ku san shi ba? Yawa, Makarim. Ya saba ma a Sheikh Shirazi, Makarim Shirazi, a littafin shi al'amsal, inda ya tafiya zuwa ga cewa a'a, hur jam'i ne na haura da ahwar, amma yana ɗabbaƙuwa ne akan haura kawai. Kun ji ni? Kun ji ni ko ba ku ji ni ba? Akwai bambanci tsakanin ra'ayin al'allama da ashek al'allama Tabatabai da ashek Shirazi Makarim? Akwai bambanci. Al'allama Tabatabai yana cewa hur jam'i ne na haura. Ku saurare ni, me na ce? Al'alama Tabatabai yana cewa, kun tuna da basin? Hur jam'i ne na haura kawai. A Saidul Haidar ya saba da wannan ra'ayin qat'an. A Sheikh Makarim Shirazi yana cewa a'a, sabanin al'alama Tabatabai, hur jam'i ne na haura, sannan a lokaci guda kuma jam'i ne na ahwar, wato yana ɗabbaƙuwa akan namiji kamar yadda ke ɗabbaƙuwa akan mace, saɓanin al'alama. Amma a nan wurin, a wayannan ayoyin, mace ake nufi, haura ake nufi, ba ahwar ba kawai. Wato a natijar su ɗaya ce da abin da al'alama Tabatabai ta fi zuwa gare shi, amma a tahlil na ilimi sun bambanta, cewa nazariyan, ilmiyan, lugawiyan, hur na ɗabbaƙuwa har akan namiji, amma a aikace a waje bai ɗabbaƙuwa sai akan mace kawai. Kun ji ni? A wurin wa kenan? A wurin Ashirazi, Makarim Shirazi.
Ya saba da wannan shi ma al'alama Tabatabai, al'alama Alhaidari yana cewa a'a, hur, ku saurari na sosai saboda ku fahimci bambanci inda muka bambanta da al'alama Alhaidari. Shi ma qat'an mun saba da al'alama at-Tabatabai, qat'an mun saba da a Sheikh Makarim. Kun gane ni? To amma ina muka saba da al'alama Alhaidari? Ya zama mun saurari wasu ba shi ba. Kun gane ni? Shine a nan wurin al'alamar Haidari yana cewa tabbas tabbas zawaj ba yana nufin aure ba ne a shar'i wanda ake yin siga. Da aka ce zawwajnahum bi hurin ain, ba yana nufin ranar alkiyama akwai wata mu'assasa ta masu aurar da mutane wanda ake zuwa gaban su a yi siga, sai ya zama wannan namijin an aurar da shi ga wannan huriya din ba. Bai yarda da wannan ba. Kuma ya ɗauka ya tafi zuwa ga cewa a aljanna babu ma irin wannan. Aljanna ba gidan shahauce shahauce ba ne. Ya yarda da wannan shi ma, mun dace da shi a nan. Kun gane ni? Sannan ya yarda akan cewa kamar yadda yake akwai hur mata, akwai hurwa maza. Sannan ana gwama su kamar yadda ake gwama ma maza hur mata, ba a aure ba irin na duniya yadda ka sani. Haka ma ana gwama ma mata hur maza, ba a aure ba, a gwami, ba a aure ba yadda ka san sa nan a duniya. Kun gane ni? Kuna ganewa? To amma bai tafi ba shi al'alamar Haidari ya zuwa ga cewa wayannan hur ɗin ayyukan ka ne a hakika wayanda kake aikatawa a wannan duniyar. Shi yana ganin hur halittu ne. Akwai halittu hur maza, akwai halittu hurwa mata. Bai tafi ya zuwa ga, bai ɗaukaka ya zuwa ga matsayin cewa hur ɗin ayyuka ne ba na maza da suke aikatawa a duniyan nan da kuma na mata da suke aikatawa a duniyan nan. Inda muka bambanta kenan. Amma bai ce maka aure akwai a aljanna akwai aure ba, kamar yadda wannan shine ra'ayinmu. Bai ce maka rayuwar aljanna irin wannan rayuwar cewa, bai ce maka a aljanna ga baki ɗaya mihuwar ɗin rayuwa a aljanna shine mace ba. Kun gane ni? Kun fahimci wannan? Saboda haka wanda ke da waccan shubhar yanzu ya fahimci inda muka bambanta. Ɗaya kenan. Na biyu, mutane yawanci abubuwan da suke tafiya zuwa gare su dangane da tafsiransu na hur, wanda suka ce na farko mata ne, sannan kuma aure ne za a yi, sannan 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 sannan. Akwai dalilan da suka kai su zuwa ga wa'annan ra'ayoyin. Daga cikin manya-manyan dalilai akwai ra'ayin Annahwi. Kun san wane ne Annahwi? Kun san wane ne Annahwi? Ba wani mutum ba ne mushakhas, wato malamin nahawu. Wane ne Annahwi? Ba mutum ba ne mushakhas, wato masanin ka'idar nahawu a larabci. Masu tafsiri sun tasirantu sosai da ra'ayoyin Annahwi. Me kake kallo ne? Na? Kana oh, kana rubutu, okay, good. Kun san a wurin Annahwi, ya jama'a, yana da wasu ka'idoji dangane da at-tazkir da at-ta'nif. To wayannan ka'idojin kuma da kansu sai ya ɗauke su sai yana ɗabbaka su a Alkur'ani. Kun gane? Kamar yadda al'alamar Haidari yake faɗi, za mu zo kan shi insha Allah a nan gaba. Amma jumla ɗaya kawai, ku saurare ni sosai akan wannan jumla din.
Kamar yadda Al'allama Alhaidari yake faɗi a cikin littafin shi, yana cewa fa inna linassil qur'ani, ku saurare ni sosai, fa inna a cikin mantiku fahimul qur'anin shi Al'allama Alhaidari yana cewa fa inna linassil qur'ani mu'tayatihi al-khassata bihi, nassin alqur'ani yana da taskokin shi, ababen da yake bayarwa na shi waɗanda suka keɓanta da shi. Kuna ji na? Yana da ƙa'idojin shi da taskokin shi da ƙunshe-ƙunshen shi da kyaututtukan shi da ababen da yake intaji yake fitarwa na shi waɗanda suka keɓanta da shi. Shiwa alƙur'ani allati yanbaghi an takuna hakimatan la mahkumatan, wayanda wayannan ka'idoji da taskoki da kyaututtuka na alƙur'ani din ya kamata ne su zama su suke yin hukunci, ba hukunci ake yi a kansu ba. Bayan da za a yi ka shigo da wani abu daga wajen alƙur'ani ka hukunta alƙur'ani da shi, in ji wa a ra'ayin Asaidul Haidari. Har da ka'idar luga, wajibi ne mufassir ya san luga, za mu zo kan wannan. Amma kuma wajibi ne akan shi ya san cewa lugar shi ba za ta ƙayyada alƙur'ani ba. Kun gane ni sosai? Wannan muhimmin al'amari ne wanda ya canza mawazin masu yawan gasken gaske. Dole ne ka'idojin alƙur'ani su zama su ne hakima ba mahkuma ba. Wa illa in ko ba haka ba, in kuka zo da wani abu, wasu abubuwa daga waje kuka hukunta alƙur'ani da su, satantahi ila alqawli bit tafsiri bir ra'ayi, sai ya zama kenan tafsirin da mutane suke tafsiri ne da ra'ayi. Al-mazmum shar'an, wanda a shar'ance abin zargi ne. Akan wannan asasin Asaid al-Haidari yake cewa ba za ka ɗauko ka'idojin luga ga baki ɗayan su ka tabbaka su akan alkur'ani ba. Me yasa? Me yasa? Saboda shi alkur'ani, na gaya ma wani wanda muke tare da shi a wannan wurin, amma yanzu baya nan, kuma ya san larabci sosai, kuma ya san alkur'ani, ya haddace, ya san shi sosai. Nake ce mashi ka san wannan a cikin kwakwalwarka, ka sa shi a yau. Ba haka na gaya mashi ba, madmun cewa alkur'ani duk lokacin da ya zo yana magana da mu akan abin da yake ba a wannan duniya ba ne, to yana mai da mu ƙananan yara ne, jarirai. Kun gane ni? Yana mana bayani ne na abin da yake ba mu san shi ba, amma da tufafin luga. Ku kawo hankalinku sosai ya zuwa nan wurin. Kamar yaro ɗan ƙarami in ya zo yana tambayanka me kake yi, ka ce ina waya ne, dawa dawa ne, ina yake? Yana Saudiya. Ina ne Saudiya? Ya za ka yi ka gaya mashi? In ya ce ya kake kana magana da wanda yake Saudiya da wannan kotun, za ka yi mashi bayani ko ba za ka yi mashi bayani ba? Za ka yi mashi bayani. Ku dinga bani ansa mana, za ka yi mashi bayani ko ba za ka yi mashi bayani? Ya me za ka ce mashi? Ya za ka yi mashi bayanin? Ta yaya? To mu a wurin Allah, a wurin Alkur'ani haka muke. Ba ku gane na ba ko? Ƙasa da haka muke a wurin Alkur'ani. Allah yana cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba ran da ta san abin da aka ɓoye musu, babu rai mutlaqan, babu.
Shi wannan abin da baka sani ba ne kuma baka da hanya zuwa ga sanin shi ne ake maka bayani. Kun gane wannan? Kuma da luga ta yan adam wanda suke raye a cikin wannan duniyar. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Akan cewa mu musanya ire-irenku sannan mu kage ku kagawa kaga sabuwar kaga, sannan mu kage ku a cikin abin da ba ku san shi ba. Mun san shi ko mu san shi ba? Ba mu san shi ba. Kun gane ne? Sannan wannan a mustawan alkur'ani kenan. In ka zo mustawan riwaya, fala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Bashar. A lahira, a cikin aljanna, akwai abin da wata idaniya bata gani ba, wata kunniya, wani kunne bai ji ba, sannan bai ratsa zuciyan wani mutum ba, bai faɗi ba a tunanin wani mutum. Shine abin da yake a aljanna. Kun gane abin da nake nufi? Sai ana bayanin wannan abin da kalmomi na luga ta ɗan adam a wannan duniyar ta madda. Saboda haka alkur'ani ya cika da misalai. Zan zo kan wannan. Dole sai da misalai, kamar yadda kake ma yaro. Sai mutane suna mai da misalan a matsayin hakika. Matsalar ba ta alkur'ani ba ce, tasu ce. Kuna bi na sosai? Sai suka ɗauka Allah a aljanna yana nufin duk abin da muke a wannan duniyan saboda ya ba mu mace ne. Waye wannan kuskuren? Mutum. Kun gane ni sosai? La khatara ala qalbi bashar. Bai afku ba a zuciya wani ɗan adam. Okay. Gashi a kashe. Yes. Kun lura? Saboda haka idan ɗan adam ya zo ga luga, ya zo ai ana magana akan aljanna ko akan kai da luga Larabawa, sai ya dinga ɗabbaka su akan hakika. Kamar mai Balarabe yana cewa nun ita ce alamatu ta'nith, ƙa'ida, sannan mim ita ce alamatu tazkir. Ina ba ku misali ɗaya ne. Alamatu ta'nith ita ce me? Nun. Alamatu tazkir ita ce me? Mim. Saboda haka in ya zo alqur'ani, annahwi da wanda ya tasirantu da annahwi, in ya zo alqur'ani ya ga an ce wa hurun in ka annahunna, sai ce mai maza ko mata? Mata. Matsalar wace ce wannan? Matsalar wace ce? Annahwi da wanda ya tasirantu da annahwi a wurin fassara alkur'ani. In aka ce hum wa azwajuhum, da wake magana? Maza. Hum, wane ne hum? Maza. Saboda me? Mim. Ba wani ya gaya mashi ba, saboda shi nahwi ne, sai ya ce nan wurin maza ke nufi. Wa azwajuhum su wane ne? Maza ne. Zai ce maza ne. Azwaj in sai ya ce musu mata. Ka gane ni? Me yasa? Me yasa? Ka buɗe baki kai magana. Saboda me? Saboda tasirantuwa da nahawu. Kamar ayar da makanta, ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. To haka jam'ul muzakkar salim shi ma menene? Maza ne. Kun gane ne? In ya ga almuttaqin, maza ne ko mata ne? Suna cewa nun ita ce alamatu ta'nith haqiqatan, suna cewa mim ita ce alamatu tazkir haqiqatan, amma alamatu ta'nith majazan. Suna cewa jam'ul muzakkar salim Na mazaje ne hakikatan, sannan na mata ne majazan. A Saidul Haidari yana cewa nun shine alamar ta'anif hakikatan, amma mim shi ba alamatu tazkir ba ne hakikatan, shi alamatul a'am ne hakikatan, inda ya saba da nuha. Na ce mashi nuhat, shi wancan da muke magana, sai ya gyara man ya ce nuha. Na san nuha din ne, amma saboda da shi nake magana sai na ce nuhat, amma ya yi kyau. Yana cewa mim ba alamatu tazkir ba ce hakikatan, kuma alamatu ta'nith majazan. A'a, mim alamatul a'am ce. Kun gane bambanci? A'am min az-zakari wal untha, ya min at-tazkir wat ta'nith. Saboda haka baka buƙatar majaz kafin ka tabbaka mim akan mace a Alkur'ani. Wannan ba ƙaramin revolution ba ne. Zan ba ku misalai. Na kawo muku misali a uhushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. A nan wurin mai fassara wanda ya tasirantu da annahwi zai ce alladhina zalamu maza, azwajahum mata. Saboda zawaj abu biyu yake, matsalar shi guda biyu ce a nan wurin. Saboda mim ya ce mata alama ɗin tazkir, sannan zawaj ya ɗaura shi akan nikah. Kuna bi na yanzu sosai? Wa ma kanu ya'budun, ya'budun ɗin jam'i na muzakkar salim ya dabbaka shi akan wa? Bace, akan namiji. Saboda haka dole azwaj ɗin albarkacin mim azwajahum da kuma albarkacin jam'i na muzakkar salim da kuma shikenan sai ya maida, da kuma cewa zawaj a wurin shi na nufin nikah, sai ya zama dole zawaj a nan wurin yana nufin da mata kawai ake yi. Alladhina zalamu ba zai ce maza ko mata ba, azwajahum ba zai ce maza ko mata ba, ma kanu ya'budun ba zai ce mata ba. Kai, Allah ya sa kuna ganewa. Ba su ne daƙiƙ sosai. Jifa Allah ta'ala yana cewa uskun anta wa zawjukal janna. Ya Adam, zauna kai da zauj ɗinka, ban so in ce kai da matarka. Zauna, zauni kai da matarka aljanna. Annahu ya nan wurin bai gane azzawaju takwini ake nufi ba azzawaju shar'i da ma'anar nikah ba, saboda ba a wannan duniyan ba ne. Shi da larabci ya ɗora, kuma ya kasa gane cewa Allah zauje ce ba zauja ba. Saboda haka kamar yadda namiji kana ce mashi zauj, mace ma kana ce mata me? Zauj. Kulli azwajika, ya annabi, kai ya annabi ce ma azwaj ɗinka ba zaujatika ba, azwaj ɗinka mata ce masu. Allah bai ce zaujatika ba. Wa annahu khalaqa zawjayn, kuma cewa shi Allah ta'ala ya halici gurbi, ya halici a takwin ba, a takwin ba a tashri' ba. Kamar yadda yake cewa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, takwinan a duniyar takwin, a mustawar takwin, komi Allah ya halice shi ne gwami. To shi yana ɗabbaka tazwij da nikah, sannan kuma yana nufi, yana tsammanin cewa a nan duniya ne. Bai gane bambanci tsakanin duniyoyi. Annahwi da wanda ya tasirantu da annahwi. Kuna bi na sosai? Saboda haka aka ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im yalbasun, yalbasun maza ne ko mata? Min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, maza zai ce ko mata? Zai ce maza. In ya ce zawwajnahum bihurin in, hum din zuwa ne maza. Saboda me? Mim shikenan, saboda mim. Hurun in kenan dole su zama wa mata, sannan zawajin dole ya zama me? Nikah. Allah ya sa kuna bina. Yad'un, in ya ce yad'una fiha, yad'un din su wane ne? Maza. La yazuqun su wane ne? Allah gafarta wallan maza.
Yawa, wannan ayan ita ma da za mu zo kanta, rijalu qawwamuna 'ala nisa, cewa me take nufi, amma zan zo kanta kila in Allah ya yarda. Yawanci in suka ce in mutum ya karanta wa bai karanta duka, bima faddalallahu ba'dahum, bima faddalallahu rijala 'ala nisa ba'dahum, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddalallahu
بعضهم على بعض.
ba'd man ala ba'd man. In ka ce ba'dhum, wato kenan rijal ko, saboda mim, to alaman faddalar rijal alaman ala ba'd rijal ba'dahum ala ba'dhin, saboda yanda ya fifita sashen su akan sashe, sashen maza akan sashen mata kenan. Bai gane wannan da gaske ne haka Allah yake nufi, sashen maza akan sashen mata, sashen mata akan sashen maza. Kun lura, sashen maza akan sashen maza, sashen mata akan sashen mata. Ba sannan kuma ya kasa ya gane cewa a cikin gidan aure ayar take magana. Mudakala mai kyau, amma ba ta cikin abin nan mu yanzu, amma tana da kyau. Haka ne irin wayannan ayoyin kamar nisa'ukum harthul lakum, bai san ma'anan harth ba. Harth sai ya ce mashi gona, alhalin harth ma'anarta a lugar larabci ma sunanta shine mazra'a, wato maksab, maksab, abinda kake iktisabi. Suka ce fatu harthakum anna shi'tum, suka fassara ta yadda suke sa qaddimu li anfusikum, suka fassara Allah la Allah yana cewa ma tuqaddimu li anfusikum min tajiduhu inda Allah. Lokacin da suke fassara wannan ayan sun manta da wancan ayar. In kuka yarda muka shiga cikin Alkur'ani za mu yi tafsirin shi, ba za mu tashi wakila nan yau. Wa qaddimu wa ma tuqaddimu tajiduhu kaza, abu ɗaya ne, amma lokacin da suke fassara wannan ba su tunawa da waccan. Yana dariya tasirantuwa da annahawi. Kun lura? Shi yasa lokacin da muka ce wallahu basirun bil ibad, na yi ishara zuwa ga wannan kaɗan a wancan zaman. Kuma Allah mai gani ne ga bayi, su ibad ɗin maza ne ko mata? Na tambayi wannan kuntuna. Ya ce allazina, allazina maza ne ko mata? Zai ce maka maza. Alƙur'ani ga baki ɗaya yana magana ne ba da mata ba. Banin ba zai sa banat a ciki ba. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Banin maza ne ko mata?
Maza ne, maza ne.
Eh? Wato kenan ba a sa maka sanya 'ya'yanka mata ba.
Wannan kuma kamar tasirantuwa ne a da kwakwalwar
Kuna bi na sosai? A Sayyid al-Haidari da yake cewa ibad basirun bil ibad, su wane ne ibad?
Ibadullah.
Maza ne ko mata? Zai ce maka maza. Alladhina yaqulun, kaga yaqulun jam'ul muzakkar salim, zai ce maka maza. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhabana. Shikenan. As-sabirin maza ne ko mata? As-sadiqin maza ko mata? Al-qanitin, al-munfiqin, al-mustaghfirin maza ne ko mata? Duka ne. Allah yana cewa inni la udhi'u amala amilin minkum. Hakika ni ban tozarta aikin wani mai aiki. Amil namiji ne ko mace? Amil mai aiki namiji ne ko mace? Eh? Namiji ne ko mace? Ku bana ansa. Na? Namiji ne ko mace? To a Alkur'ani ba namiji ba ne ba mace ba ne. Duka ne. Shi yasa ce min zakarin au unsa. Wato amil guda biyu ne. Wani amil namiji ne, wani amil unsa. Kaman Allah ya ce man namiji ne ko mace? Ko a luga ma Allah yana cewa wa man yaqnut minkunna, yaqnut ba? Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal. Yaqnut ta'mal ko ya'mal? Ba za ka bani ansa ba?
Na'am.
Wai ce da Saboda man tana zuwa ne akan mufrad a ka'idar lugar Larabci, sai bayan mufrad din ya faru sannan sai a zo da ma'anarta. Wato lokacin da ya ce wa man yanzu, dole sai ya zo da mufrad din shi, ko mufrad din muzakkar ne. Yasa ya ce wa man yaknut min kunna lillahi wa rasulihi, to yanzu sai a faɗi sifa da ce wa ta'mal. Shi yasa yaknut ke iya haɗuwa da ta'mal. Wa minhum man ahadallah. Kun ga? Sai ya zo da mufrad din da ma'ana ta mufrad, sannan daga baya sai a zo da mufrad a lugha, sannan daga baya sai ya zo da ma'anar. Wa minan nasi man yaqulu yaqul amanna. Kun ga daga baya sai ya ce amanna. Kuna bi na sosai? Bahasosi ne mu'ammaka. To waɗannan in ka zo kana so ka ɗabbaka ka'idojin luga, saboda ka kasa gane mustawa da marhaloli da ake magana a kai, za ka ga ba zai yiwu ba. Shi yasa ita kanta aljanna gabaki ɗayanta misali ce ake bamu. Zan zo daga baya in yi da'awa akan cewa aljanna ita ce tana daga cikin hur, itatuwan aljanna suna daga cikin hur, komi a aljanna daga cikin hur, musamman in ka tafi akan cewa ayyukanka ne suke haifar da su. Kuma aljanna mace ce ko namiji?
Mace ce.
Hmm?
Mace ce.
Mace ce a luga a Alkur'ani. Wa tilkal jannatu tilka wa tilkal jannatu lati urithumuha bima kuntum ta'malun. Tab'an aljanna na mace ce ko namiji?
Mace ce.
Mace ce ko? To ita ma tana daga cikin hurin da za a baka kenan ka aura.
Na? A zauna ne?
Kun gane ne? Akwai matsala in ka tafi a haka. Shi yasa aljanna gabaki ɗayanta misali ce. Mathalul janna, haka Allah yake cewa. Allah baya baka labarin aljanna, sai dai ya baka labarin misalin aljanna. Duka gabaki ɗaya misalai ne. Kai ne ka mai da misalai mai haƙiƙa, kai ka mai da misalai mai haƙiƙa. Mathalul janna ƙiri-ƙiri, kwatankwacin aljannan nan allati wa'idal muttaqun. Misali ne ake baka na aljannan nan da aka yi masu takwa alkawari. Almuttaqun nan na maza ne ko mata? Ba maza ba ne kawai. Sai ce fiha me?
Anhar
Anharun min ma'in asin
min ma'in ghairi
ghairi asin. A cikinta mace ko a cikin aljanna akwai ƙoramu waɗanda suke ba su gurɓace ba, ruwa na ruwa, akwai ƙoramu na ruwa wanda yake mai kyau. To ka ɗauka wannan ruwan ne ko? Baka fahimci cewa matsal ba ne. Sannan a cikinta akwai mai anhar min abanda wannan min labanin lam ya taghayyar ta'amu.
ma'in ghairi asin. Wa anharu min laban lam yataghayyar.
Sannan a cikinta akwai ƙoramu na nono wanda yake ɗanɗanin shi bai canza ba, kamar irin yadda ɗanɗanon nonon duniya yake canzawa. To ka ɗauka kenan irin wannan nonon ne ko? Alhalin gashi an ce maka shi bai canzawa. A cikinta akwai mai anharun min khamrin ladhatin lisharibin. A cikinta akwai ƙoramu na wata giya mai daɗi ga masu sha. Wato akwai giya aljanna kenan. Giya ta haramta ne kawai a duniya, amma a aljanna ta halatta. Haka ne algaba da malam?
To, wannan tun da dai Qur'ani.
Alkurani ya ce wato ita giya tana halatta ne in a duniya ne, tana haramta ne in a duniya ne. Haka ne ka ɗauka? Masal aka baka. Sannan a cikinta akwai anharun min asalin musaffa. A cikinta kuma akwai ƙoramu na zuma wadda take ƙashar, an tace ta.
Farar saƙa kenan muke cewa.
Na'am?
Farar saƙa.
Lala ta fice farasaka, ba komi a cikinta, ba komi.
Kana ganin kamar wannan tafi farar saka, kana ganin cewa irin wannan zuma ce? Sannan a cikinta ya ce a cikinta akwai lahum, a ciki gare su a cikinta akwai min kulli thamarat. Za ka iya sifatawa? Akwai dukkan ‘ya'yan itace. Ka san su?
Samarat.
Eh.
Kayan marmari.
Ka san su? Astagfirullah. Ka san su? Kul duka. Kamar inda yake cewa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Subhanallah. Ka san su? To kaga aljanna ga baki ɗanta misali ce, kuma duk abin da yake cikinta misali ne. Kai ne baka gane ba. Kun gane abin da nake nufi? Sannan ka duba waqi'a, suratul waqi'a, da ya ce wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Zan gaya muku jumloli guda uku. Misalul lu'lu'il maknun ka lu'lu'il maknun ka amsalil lu'lu'il maknun. Na uku ne Allah ya amfani da shi. Me bambanci? Akwai bambanci tsakanin wannan jumlolin guda uku? Akwai qat'an da kace wa hurun ain amsalul lu'lu'il maknun, wa hurun ain kal lu'lu'il maknun, wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Kaji ne? Akwai bambanci?
Eh, akwai mana.
Akwai qat'an. Me yasa aka ɗauki jumla ta uku?
Kamar sabida raunata.
Wa ya ce man? Me yasa ya zo da kaman laysa kamithlihi, ba laysa mithluhu ba, laysa kamithlihi shay'un? Shi mai karatun bai lura ba, an ce ana bashi misali ne. A taƙaice kenan abin da zan faɗi misali ne. Da Allah kuna iya ɗauko alkurani ko a wayoyinku ko a mushafi? Zai yiwu ku ɗauko a wayoyinku? Akwai ko? Ku je waƙiya. Akwai abin da nake so mu yi a waƙiya, suratul waqi'a. Wanda yake saurare na ma, wanda zai saurare ni daga baya ma, ko da wani lokaci ne, shi ma ya ɗauko alwaqi'a. Alwaqi'a. Kun buɗe? Kun buɗe? Good. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Was-sabiquna as-sabiqun. Kuna bi na? Kowa ya kalla, dan suna da dalilin da yasa nace ku kalla, ku kalla ku gani, ku kalli mushaf din. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Daga nan wurin, daga bi akwab, ku tafi tare da ni daga nan bi akwab. Kuna ji na sosai? Bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. Ba tajwid nake yi ba. Bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurin in. Haka ne? Menene wa hurun ain? Me yasa ya zama wa hurun? Kun ɗauko daga bi akwabin? Bi akwabin, kuna bi na? Shi yasa na ce muku ba tajwid nake ba, don ku gane mene. Bi akwabin wa abarika wa ka'sin, kun gani? Min ma'in wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi, kun gane?
Tairin mimma yashtahun. Me yasa wa hurun ain? Me yasa? Ku nemo me yasa ya zama ma ataf ne akan me? Akan me aka ataf tahur? Hmm?
Akan lahmi tsairin.
Lala abadan. Me yasa ya zama hurun ba hurin ba? Ni na sani. Huh? Well done. To yanzu ku ci gaba da wannan tunanin. Kun gane ni sosai? Kun ga ɗaya? Akwai dalili. To ku ci gaba. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Kun ga wurin? 27 ko? Fi sidirin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a. So ayi wannan hunna din, wannan zamir din hunna akan wa yake komawa? Ba za ka gani nan ba saboda baka da alkur'ani a hannunka, ko da ka yi hada. Su wane ne hunna ɗin nan? Ku gaya min hunna din. Ku yi magana fa. Yana komawa ya zuwa gaba.
Annisa.
Eh? Fakiha. Kai kana ko kai ƙoƙari. Ci gaba. Su wane ne aka yi insha'i? Lalle mu mun kage su kagawa. Su wane ne wannan su din? You are very right. Kana kai daidai sosai. Kana so kai daidai. Ta ina kuka ga mace a nan wurin? Kuka ga hur a nan? Kun gane ne? Hunna. Su wane ne hunna a nan wurin? Eh? Wayanne? Yawwa, wannan hunna ɗin ko su koma ya zuwa ga fakiha, ko su koma ya zuwa ga sauran, ko su koma ya zuwa ga furush. To wayanda suka zo suka ce a nan wurin wai hunna ɗin mata ne wanda aka halatta ma ashabul yamin, aka halitta masu, ba sa iya sai dai su yi tawile-tawile da kage-kage. Suna cewa wai furush, wai daga furush ne, shimfiɗu. Kun gane abin da nake nufi? In ka je wurin alalama taba-taba ima abin da zaka gani ce kila an ce. Kuna bi na? Wannan hunna ɗin Malam Abdullahi sun koma ina ne? Su waye hunna? Mata? Hurul in? A ina ne ya zama daga ayoyin? A ina kasa hunna? Su wane ne hunna? Sun ki su bani ansa. Malam Abdullahi, su ne hunna? Furush ɗin da su fakiha da sauransu duk suna iya zama hunna ko? Bayan da za a yi daga nan wurin ka ce ma wai hunna suna nufin wasu mata ne sunan su hur. Sai suka ce wai daga wai furush, wai shimfiɗa, wai mace ce shimfiɗa. To kuma idan furush su ne mata, ya aka yi furush suka zama hunna ba ha ba? Kun gane ne? Ba ku abi na ko? Shi yasa dubi lokacin da Allah sallallahu alaihi cewa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a. Wannan shine ma'anan hur. Da kuma fakiha, 'ya'yan itatuwa masu yawa, ba ababen yankewa ba, ba kuma ababen hanawa ba. Kun gane ne? Ba ababen yankewa ba, wato ba lokacin da za ka zo kana so ka yi plucking ɗinsu, ka ɗauke su su wayannan 'ya'yan itacen, kaga cewa yanzu ba lokacinsu ba ne. Sannan ba a hanawa da ma'anan me? Gasan duk lokacin da ka ciro ɗaya, to wata ta koma wurinta. Wannan kuma shine ma'anan hur na hakika, shine abin da yake yana tajaddudi, sannan kuma Yana komowa. Me muka ce ɗaya daga cikin ma'anonin hur a wancan zaman shine arruju, wato ayyukan ka ne waɗanda zaka koma zuwa gare su. Har wayannan ya tatuwa ma ayyukan ka ne. Allah yana cewa wallahu yasma'u tahawurakuma. Kun taba jin wannan ayar? Me at-tahawur?
تحاول من الحوار.
Eh?
من الحوار.
Me hiwar din? Na ji da mina hiwar, Allah gafarta bala.
Tattaunawa yani.
Menene hiwar? Ka je suratul Mujadila ne ko Mujadala? Wanne ne? Kuna zamanin wasa nake yi? Wace sura za mu je zuwa gare ta?
Mujadala.
Mujadala ko Mujadila? Dila ne ba dala ba. Al-mujadila. Ku je wurin Alalama Tabatabai in kuna da shi. Yana cewa me ma'anan wallahu yasma'u tahawurakuma? Yana cewa wattahawuru. Ku saurare ni sosai, ina karanta muku, ba ni nake faɗi ba yanzu. Wattahawuru at-taraju. Allahu akbar. Me ma'anar hur? Arruju. Wallahu, kuma Allah yana jin tahawur ɗinku, wato yana jin kai komowanku da musanyan maganganunku. Kai ka faɗi, ita ma ta faɗi. Kai annabi da wadda ta kawo ƙara wurinka din, wannan abin da kuke yi, ta faɗi ka faɗi, wannan kai koman, to Allah yana ji. Shine at-tahawur, musanyan ra'ayi. Kun gane ni? Sannan yana cewa innahu dhanna alla yahur, innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna allan yahur. Me ma'ana allan yahur? Har yanzu dai ka koma wurin alalama Tabatabai. Wace sura? Al-Inshiqaq. Alhamdulillah. Ku je Al-Inshiqaq in kuna da alalama Tabatabai. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne ba fa, haka ne tafsirin. Kun ji Al-Inshiqaq? To me ya ce? Innahu dhanna an la yahur. Me ya ce ma'anan an la yahur? Ba za ku bani ansa ba? Innahu kana fi ahli masrura, innahu dhanna an lan yahur, ay an lan yarji. Allahu akbar. Innahu dhanna an lan yahur, ay innahu dhanna an lan yarji. Yana zamanin ba zai dawo. Saboda haka hur ma'anan shi arruju, ba abin da ka tafi zuwa gare shi ba. Me ka tafi zuwa gare shi? Problem ɗin mutane na wannan duniyar shine cewa sun kasa su fahimta cewa lokacin da za su je aljanna, idan Allah ya albarkace su zuwa aljanna din, za su tafi ne zuwa ga wata halitta sabuwa ta biyu. Ku kawo hankulanku na wurin, kila ba ku ji wannan ba da. Wannan halittar da muke cikinta yanzu sunanta alkhalqul awwal. Kun gane ni? Ran da zaka je lahira wurin Allah, zai maka wata halitta, amma ita wannan halitta ya sunanta? Alkhalqul jadid, wato athani. Kuna bi na sosai? Shi wannan alkhalqul jadid din, kai ne ka sawwala akan cewa haka tarkibin shi zai zama yadda kake ganin ka yanzu. Wannan jikin naka ba shi ne kai ba, kai shi ne ruhinka. Wannan jikin kesin ne. Kun san kesin? To a kowane irin kes za a iya sa wannan ruhin. Kai ne ka ɗauka cewa za ka zama namiji da mace, sai ka dinga fassara Alkur'ani a haka. Shi ruhi ba namiji ba ne, ba mace ba ne. Nafs, nafs namiji ne ko mace? Ba za ku bani ansa ba? Annafs, annafs ba namiji ba ne, ba mace ba ne.
Lokacin da annafs zai shiga cikin wannan jikin sai ya zama namiji. Lokacin da annafs zai shiga cikin wannan jikin, ba shi ya zama namiji ba, sai ya zama, sai ya shiga cikin jiki namijin jiki. In zai shiga cikin wannan jikin sai ya shiga cikin jiki macen jiki. Kun gane? Allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjataha ko zawjaha? Zawjaha. Zawjan nafs. Annafsu wahida. Nafs ɗaya ce. Sai ya halitta mata abin gwaminta a takwin. Kun gane ni? Allah yana cewa wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kulu war'au an'amakum. Inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Kenan azwajan min nabatin, nabat ma su ma azwaj ne. Aure kenan suke yi? Namiji da mace, aure na shari'a, ana yi musu siga. Allah yana cewa afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadidin. Yanzu mun gaza ne, mun gajiya ne a halittar farko, wannan halittar taku. Ba haka ba, su suna cikin rudani ne da kiɗimewa, labs, sun ruɗe dangane da al'amarin halitta sabuwa. Kenan wannan halitta ta nawa ce? Wannan halitta da muke cikinta yanzu ita ce alkhalqul awwal, halittar farko. Za mu je zuwa ga wace halitta? Alkhalqul jadid. Ga ina alqur'ani? Su kuffar suna cikin rudu da rudani da rudewa da kiɗimewa dangane da halitta ta biyu da za a sa arwah ɗinmu a cikinta. Kuma in ba mai da hankali ba, har da wanda suke karanta alkur'ani, saboda haka suna ganin yadda suke a haka, haka za su je a can. Alhalin ba su sanya za su je ba, Allah haka ya faɗi, ba mu san wancan duniyar ba. Allah yana cewa ya ayyuhal insan ma bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A cikin kowace sura, a cikin kowane yanayi ya so sai ya gina ka. Ba wannan ba ne kawai gini na jiki. Kuna jina sosai? Kuna jina sosai? Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A cikin kowace sura ya so sai ya gina ka. Ba kai zaka ba kai zaka gaya ma Allah ya zai yi ka ba, ko ya ya ga dama zai yi ka. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul kiram. Kuma Ubangijinka shine wanda yake halitta abin da ya so kuma ya darje ya zaba. Wannan kudura ta Allah subhanahu wata'ala akan halitta da zaɓi tana da ban mamakin gaskiyan gaske. A kowane abu sai ka ga anwa da Allah ya halitta, kuma Allah yana yin su da yawa da yawa da yawa ne saboda ya zaɓa. Kuma ba wanda yake zaɓa mashi, kuma ba wanda ya sai hana shi ya zaɓa. Kuna ji na sosai? Saboda haka yanayin mu a ranar alkiyama ba shi ba ne yanayin mu a yanzu. Jikuna, jikuna nake nufi. Kun gane ai? Kai ne baka fahimta ba,